Ina tashi, ni na san abin da zan miki. Alitini ba za ki kashe ni ba. Ne ɗin nan, da abin da zan yi ina so in yi shi da shawara, ina so in yi shi da hujja, ina so in yi shi kuma da manyan mutane a ciki. Salamu alaikum. Malu dai, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Dan malam, ka ƙi halin malam da karatu kwara kiɗan disco. Haka kurin ki zo ki nemi ki firgita ni, ki sa ni a wani yanayi wanda ba ni ban saba ganin sa ba, abokina.
Salamu alaikum. Ya aka yi ne?
Kar in yi ta'adi a gaban kyauta ba.
To.
Kan na rubuta saki a ce abin da na yi bai dace ba.
Wa za ka saka?
Alitini, iyalina.
Ai kai ka ji irin illarka.
Zan kauɗa Alitini saki.
Ai Alitini ba matar da za ka saka ba ce.
To ka san me take mun?
To.
Alitini ba ta kai mun ruwan wanka.
Ɗaya.
Alitini ba ta yi mun girki.
Biyu.
Alitini ba ta duk wani abu da zai sa ni farin ciki. Alitini yau da safen nan ma ta ɗauki kwano ta samu gadon bana ta kwabɗa mun kwano. Sai da na yi kirim na kwaɓe a ƙasa.
To kai, yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
A ita rayuwa babu yanda ba ta canzawa.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu a lokacin da nake tashe na mata 12 na aura. Ɗaya Burkina Faso, ɗaya Mali, ɗaya Niger, ɗaya Cote d'Ivoire, biyu na iyo su a Senegal, na tafi Japan na iyo biyu. Na gaya maka matan na ka san su ba baka san su ba. Lokacin ina aikin ɗan sanda na ji da kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, kadan na fita a wannan lokacin, in na je fili na tadda masu laifi, sai in sa hannu haka gaba ɗaya sai in kwaso su. Kawai sai in ajiye su. In kana da laifi in kore ka, in ajiye ka, in baka da laifi in sake ka. To a wannan lokacin irin ji da nake da aikin ijin nake irin wannan yaƙin kama al'umma masu miyagun ƙwayoyi. Kuma amma kai saboda ka ƙi rana ɗaya ka wani tsallaka ce zaka saki Alitina, kana sakin ta aure ta zan. Ina ji da aikin ɗan sanda, kuma baran gama lokacin da nake hamshakin ma'aikaci da na doshi guri in guguwa ta yi rugugugugugugugu jama'a sai su kama gudu.
Ka san Ka san in na kalle ka, in na saurare ka wani lokaci kana tuna min mazantaka.
Saboda tsaba iya aiki na. Eh.
Ai kai ka sani. Lokacin da na yi aikin soja.
Eh.
Ai Navy ne ni.
A na sani.
Aka zo za a tura mu Maiduguri mu 4,000, bataliya 4,500. Kuma ni ne shugaban bataliyoyin nan na sojoji.
Gaba ɗaya.
Muna zuwa, ana zuwa jejin Maiduguri, na ce ku tsaya cak. Na bi su ɗaya bayan ɗaya a cikin minti 10 kowanne sai da ya mun taken Najeriya, mutum bataliya 4,500. Yaƙi ya yaƙi. Abi balle. Aka turo irin jiragen nan za su yaƙe mu, irin kantama kantama da kasan na ɗan kabo. Da jirgi ya zan na tsalle hen yi wuf haka yan kamo hen sa akwati. Da jirgi ya zan yi wuf hen kamo hen sa akwati. Ina gaya maka wannan zance.
Jirgin?
Jirgin sama.
Wani irin jirgi?
Jirgi dai jirgin sama, irin jirgin ɗan kabo.
Ka sa da hannu ka kama?
Da hannuna haka zan danƙo shi in sa akwati. Ana wannan mubarazar.
Eh.
Sai muka tafi wajen Bahar Maliya. Abinci ya yanke mana, kuma tafiyar da za a yi ta kai ta kilomita miliyan 6 ko miliyan 7. Aƙallan za a yi tafiya a je can sai an yi shekara 4,000 ana tafiya sannan za a kawo mana abinci.
Abincin?
Ka san fa 'yan baiwa ne mu. Najeriya fa ni na karɓo Najeriya 'yanci da hannuna. Na je gaban Alvaro Morata.
Eh.
Na ce masa, "Give me Nigerian Independence Day." Kai ka ji turanci. Na ce, "I want to punish you in Eba Consultant Nigeria Limited. If you no give me consultant, billahi lazi I will kwakwada maka mari." Ita ce sa.
Ni ko shi?
Shi Alvaro Morata.
Yawa, yawa, yawa.
Na gaya ma. Shi Alvaro Morata. Kana ji? Wannan bakin ruwan muna tsaye. Na gaba yadda za a yi mu samu abincin nan. Sai na ce, Ali Mukuti, soja ne tusuta, yaro na ne.
Na san shi.
Na yaro na ne.
Na san shi.
Na ce, "Come here." Izo ice, "Sorry sir," isara mun. Na ɗauko sigari na ce, "Riƙe ƙarshen sigarin nan." Na falla mata wuta. Ina zuƙa haka da na hura. Sai ya hau hayaƙin ije can tsallake. A minti 7 ya je ɗauko mana wannan abincin ya kawo mana.
Ka zo zancen saki ne ko kuma ka zo ka dinga shirga min zance?
Na zo zancen saki ne.
In ban da ka raina hankali ka ce sai an busa hayaƙi ya tafi fu sannan a jawo shi ka bar igiya ya kawo muku abinci, ka ma raina min hankali.
Ni ma ka daina mun hankali. Tan da kake ina wannan dan sama jannati ne ka taɓa ji haka 'yan sanda ya kama mutum 70?
Ana yi.
To ni ma ana yi. Ko an busa sigari baka ganin hayaki?
Na ga hayaƙi amma kuma ai ba abinci ke karɓowa ba.
Ah to ai Baka da baiwar haka ne.
To baka da, wallahi baka isa ba.
Kai ma baka isa ba.
A ƙofar gidana ka zo ka tara ka zanga shirgan ƙarya, wallahi sai ma ihu.
Eh. To kube.
Ihu bara kwarto.
Ihu kwarata.
Ayo, hadda ni.
Ah, yo me kai?
Ki ƙofar gidana ne fa.
To in tsalle ka naɗe gidan. Ni a ƙasar Allah nake. Ai ban jingina ma da katanga ba ko?
Eh.
Nan ai na Allah ne.
Amma da an ce taku 6 za ka yi da kana ka fita.
Taku 6.
Eh.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Da dukkan alamu akwai abin da ya kaka dama, ba sakin alitina ne ya kawo ka ba. Ƙoƙari kake ka zo ka ci mutunci da har ƙofar gidana kana leƙa min, kana fa leƙan ƙofar gida.
An leƙa.
Kana leƙa min.
An leƙa.
A'a fa.
Na faɗa kai.
A'a.
Na fasa ma makarma ma wallahi.
Zan ci mutuncin ka.
Ni ma zan ci mutuncin Kuma gane shi ɗan iska ne wallahi.
Zan ci mutuncin ka. Matar ta
Wallahi ɗan iska ne. Ah.
Akwai fa sabuwar amarya da ne tana ciki.
To ba kai ka taɓo ni ba?
To yanzu yanda za a abokina, ka je ƙofar gidanka, ni ma sai in zo rama abin da kai
A'a wa Allah sauƙi, wallahi ba za ni ba.
Ba za ka ba?
Ciki ma za mu shiga ka karɓar shinkafa.